Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Sannan a hankali abubuwa suka gama daidaita a tsakanin Shatu da Abdulaziz ɗinta. Dan ta kai yanzu har Abba ya samu Abi da kansa ya yi masa magana, inda kuma Abi ya ba su dama ya ce su turo. Sosai Abba ya matuƙar farin ciki, inda kuma yana komawa gida ya samu Abdulaziz ɗin ya sanar masa da duk yanda suka yi da mahaifin Shatu. Sosai Abdulaziz ɗin ya yi farin ciki matuƙa, don haka sai da ya kasa ɓoye farin cikin nasa a gaban Abban, wanda kuma da kansa ya kira ummansa ya sanar da ita abin da ke faruwa, sannan kuma ya ce ta gaya wa Abban Faɗuwa jibi zai turo direbansa da mota ya zo ya ɗauke sa domin su haɗu da Abban Fahad a je a nema masa auren Shatu, saboda yana cikin lokaci kaɗan a yi komai a gama. A nan ne kuma umma ta sako masa da zancen Faɗuwa, wanda shi har ga Allah ma tuni ya daɗe da shafe babinta a rayuwarsa. Tun da ya samu Shatu kuma bai tunanin akwai wata macen da zai iya so ko ya ji tana burge shi a duniyarsa, balle kuma da ya fahimci cewar Shatu na da tsananin kishi a kan shi, ta tsani a yi mata zancen kishi ya ballantana a ce ya taɓa aure. Ranar ta dinga fushi da shi kenan, tana ɓata rai, sai ya ta aikin lallashi da ban baki sannan yake iya shawo kanta. Shi yasa ko da Umma ta yi masa zancen ya ce a'a, ta dan bashi lokaci za su yi maganar daga baya. Tun daga haka kuwa bai ƙara ta da zancen ba. Ita kuma umman tun da ta ga haka sai bata ƙara tunatar da shi akan maganar ba, ta zuba masa ido kawai tana so ta ga iya gudun ruwansa. Kwana biyu da maganar kuwa Abdulaziz ya tura direba Kaduna ya je ɗauko Alhaji Abban Faɗuwa. Dan suka haɗa ga baki ɗaya da shi da Abban Fahad da kuma wani abokinsa suka je gidan su Shatin, inda suka samu Abi da ƙaninsa Baffa ya zo daga Yola, suka yanke magana inda aka yi komai cikin mutunci da girmama juna. Abba ya bada komai da ake buƙata, kana aka tsai da rana wata ɗaya kacal. Don cewar Abba gara a yi komai a gama cikin lokaci saboda azumi da ke gabatuwa. Nan dai suka haɗu suka gama tsara komai cikin mutunta juna da karramawa. Suka yanke shawarar yadda abubuwan za su kasance. Kafin daga bisani suna gamawa kuma Abban Faɗuwa ya yi musu sallama, don ya ce a yau ɗin yake son komawa Kaduna, don haka yake so ya koma da wuri saboda baya so dare ya yi masa akan hanya. Daga nan kuwa ko gidan Abba bai koma ba, don ko yaya Abdulaziz ɗin ma ta waya ya kira shi suka yi sallama kafin ya shiga mota direban da Abdulaziz ɗin ya tura masa suka kama hanyar Kaduna. Inda kuma a daren ranar ne bayan Abba ya dawo gida da daddare bayan sallar Isha'i, iyayen Alhaji Zailani suka zo tambaya a wurin Faɗuwa, wanda kuma sai a ranar ne ma Abba ya san da zancen cewa Alhaji Zailani yana neman ta, saboda duk abubuwan da ke faruwa a gidan ko kaɗan mama bata taɓa gaya masa ba. Haka kuma ita ma kanta Faduwan bata taɓa yi masa maganar ba, amma duk da haka Abban bai nuna musu komai ba, ya karɓi zancen hannu bibbiyu da kuma suka gama magana. Bayan kuma sun ba da sadaki da komai da komai ne kuma suka sanarwa da Abba cewar angon da kansa ya riga da ya tsai da rana sati 2 kacal yake so, saboda ya ce baya so a ja wani lokaci mai tsaho, dan yana so ana gama biki zai ɗauke ta su wuce Saudiya. Nan take kuwa Abba ya ce hakan yayi daidai, babu wani abu, Allah ya kawo lokaci lafiya. Daga haka kuwa suka yi sallama da juna aka raba a mutunci. Abba na shiga gidan kuwa ya zuba wa mama kuɗin da iyayen Alhaji Zailanin suka kawo. Kana kuma ya sanar da ita lokacin biki kamar yadda angon ya tsara. Sosai kuwa mama da Faɗuwa suka yi farin ciki, don Faɗuwa har ji ta yi kamar sati biyun da aka saka ta yi mata nisa. Don ita bata ƙi ma a ce yau ɗin nan a ɗaura auren ba. Shi dai Abba kawai kallon su yake yi da ido ba tare da ya ce da su komai ba. Shi kawai zuba musu ido yake yana bin su da kallon mamaki. Don washe garin ranar kuwa Faɗuwa da mama suka soma shirye-shiryen biki ko ta ina, balle da suka ji zancen ana gama biki Faɗuwa angon nata za su wuce Saudiya. Kankace mai kuwa tuni mama ta fara yayata wa 'yan unguwa cewa Faɗuwa za ta auri shugaban majalisa kuma ana gama biki za su tafi Saudiya. Ƙawayen Faɗuwa kuwa ko da suka ji labarin za ta auri mai kuɗi sosai suka taya ta farin ciki, don a ce wasu ma masu zuciya da hali irin nata Sai yanzu ne ta samu daidai da ita. Nan suka hau shirye-shiryen biki ba kama hannun yaro. Ankon dina kuwa leshi mai tsada suka fitar na keta raini, sannan ga event kala-kala kusan guda 5 suka shirya yi. Tun ana saura sati ɗaya biki kuwa gidan su Faɗuwa ya kuma cika makil da mutane ta ɓangaren mama, amma a ɓangaren Abba babu wanda ya zo domin babu wanda ya gayawa, don ko danginsu da ke Babura babu wanda ya san da labarin auren Faɗuwa a karo na biyu, ballantana kuma Umma da kwata-kwata ma bata san abin da ke faruwa ba. Mama kuwa sai kai da kawowa take yi, tana fankama, tana hura hanci, ita a dole ga sarikar shugaban majalisa su kutum da guda. Faɗuwa kuwa tana jin yadda 'yan unguwa mama ke ta labarin haɗuwar gidanta da Alhaji Zailani ya aiko da mota aka kai su suka je suka gani. Sai yabawa suke yi suna faɗar albarkacin bakinsu irin gyara da ya yi mata da yadda ya zuba mata abubuwan more rayuwa da jin daɗi da hutu duka a ciki. Mama sai saka masa albarka take tana kwararo mai addu'a, saboda dama ya ce baya buƙatar komai nasu, gashi ya zuba mata da duk abubuwan da ya san za ta buƙata. Sai dai wani abu da ke ƙara ba Faɗuwa tsananin mamaki da takaici, tunda aka fara zancen auren nasu sau ɗaya kawai Alhaji Zailani ya zo gurinta suka haɗu da shi, shi ma kuma ranar wayar hannunta ya zo ya karɓa, ya ce zai sake mata wata sabuwa, kuma tun daga ranar sai bai sake zuwa ba, gashi kuma babu wayar da za ta kira shi. Wayar mama kuwa ko ta kira shi da ita baya ta shiga, sai dai kullum ya aiko direba ya ce yana gaishe ta. Ranar yau ta kama Asabar, ranar da aka ɗaura auren Faɗuwa ga baki ɗaya gidan ya kace mai sai hidima ake ko ta ina a cikin gidan. Mama da 'yan uwanta da wasu daga cikin maƙwabta su da a yanzu su take matuƙar girmama, suke matuƙar girmama ta da martaba ta, su ne suke kai kawo a tsakar gidan suna aikace aikace, yayin da su Ilham da Amatullah waɗanda suka sha ankonsu na wata atamfa mai shegen kyau su ma suke ta nasu kai kawon a cikin gidan. A ɓangaren uwar gayya Faɗuwa kuwa tana can cikin ɗakin mama ita da gogaggun ƙawayenta, dukkaninsu sun sha kwalliya ta kecere ne suna ta tasu hidimar. Ƙarfe 2 daidai kuwa aka ɗaura aure a masallaci da ke bakin layinsu, inda kuma ana gama ɗaurawa angon ya ce yana buƙatar a bashi amaryarsa ya tafi da ita saboda yau ɗin nan yake so su kama shirin tafiya. Aiko Abba da kansa ya shiga cikin gidan ya sanarwa da mama cewa maza Faɗuwa ta fito, mijinta ya zo zai tafi da ita gidanta da kansa. Nan ko mama ta yi tsalle ta dire ta ce bata san zance ba, dole ya yi haƙuri sai dare kamar yadda ake kai kowace amarya. Ita ma a kawo mota na kecere ne a kaita. Abba bai sake tanka mata bai sa kai ya fice daga gidan ya koma kasuwa abinsa. Inda nan gidan kuwa mama ita ma bata sake bi ta kan zancen Abban ba, suka ci gaba da hidimar bikinsu. Bayan sallar magariba kuwa lokacin gidan ya ƙara cika da mutane makil 'yan zuwa kai amarya. Inda kuma kowa burinsa shine kawai ya je ya ga gidan da za a kai Faɗuwa domin ya ƙarasa ba da labari. A lokacin da aka sanar da cewa motar ɗaukar amarya ta iso ne kowa mutane suka dinga fitowa bakin titin unguwar domin samun motar shiga. Faɗuwa kuwa tana can tare da su Hajiya Labiba da Hajiya Zalika da Hajiya Lubuna da wasu sauran ƙawayensu da mama da ita ma ta shirya ta saka hijabi ta ce dole ita za a tafi da ita kai amarya. Fitowa suka yi a hankali yayin da hannun mama ke riƙe da na Faɗuwa. Tafiya suke, mama na ta faman washe baki cike da tsantsan farin ciki, jama'ar unguwa na biye da ita da sauran 'yan biki suna ta shewa suna guda. Faɗuwa kuwa sai wata dariyar farin ciki take yi da jin daɗi, tana jin daɗi. A daidai lokacin suka isa bakin titi, nan take kuma kallo ya koma sama. Mama ta hau waige-waige tana zage idanuwa da mamaki, ta saki hannun Faɗuwa. Ta ƙarasa inda wata mota ƙira 207 ke fake. Ta tsaya tana tambayar wani dattijo da ke tsaye a gurin, ta ce, "Malam, ina motocin yankan amarya suke ne?" Ta tambaya cike da tsananin mamaki tana kallonsa. Dan kallonta dattijon yayi kafin ya ce, "Ga dai nan motar da amarya za ta shiga nan, domin ita kaɗai aka ce in ɗauko," ya faɗa tare da nuna mata motar da ya jingina da ita. A take kallo ya ƙara komawa sama, don ba mama ba hatta Faɗuwa da sauran 'yan biki sai da suka shiga tsananin shokin da mamakin kalaman mutumin. Ba ma kamar Faɗuwa da take ganin kamar mafarki take yi ba gaskiya ba. Wayar hannun Hajiya Lubuna ta karɓa da sauri ta kunna fitila ta ƙarasa gaban mutumin ta haske fuskarsa. Ganin kuma mutumin da Zailanin ke aiko shi wajenta ne yasa ta saki wani ƙaramin murmushi lokaci ɗaya tana sauke numfashi kafin ta juya gurin mama tana faɗin, "Kai mama, ashe fa Baba Salihu ne direban Alhaji na. Shine baki gane shi ba, dama kin san ya ce ana gama ɗaura aure ranar za mu wuce Saudiya, kila tafiyar dare ce za mu yi ne shi yasa," ta faɗa cikin ƙoƙarin danne tashin hankalin da take jin yana bujiro mata, kafin kuma ta buɗe bayan motar kai tsaye ta shige ta zauna. Sannan ta ya fito mama da ke tsaye har lokacin jikinta a sanye ta ce, "Mama, ku shigo ku yi mana rakiya ko da zuwa airport ne ke da Hajiya Labiba, daga can sai a dawo da ku gida," ta faɗa tana matsawa maman ta shiga ta zauna. Kana ita ma ƙawarta Hajiya Labiban ta shiga, wanda ita ma tsantsar mamaki da al'ajabi suka kusa kashe ta. Haka sauran dandazon mutanen da ke tsaye suna gani aka ja motar da su mama da Faɗuwa da Hajiya Labiba kaɗai ke ciki aka wuce. Nan fa unguwa ta ƙara ɗauka Faɗuwa ta aure hamshakin mai kuɗi, an tafi Saudiya haddasa mamanta. Wasu na ta faɗin dama rabon auren mai arziki ne ya rabota da auren mijinta Abdulaziz, wasu kuma su ce Allah ya sa dai na ƙwarai ne, wasu kuwa har da ƙari akan abin da basu sani ba ma duk suke ɗorarwa. Mama dai kam ga baki ɗaya cikinta ya gama ɗorarwa kwata-kwata, ta rasa wanne irin tunani za ta fara yi. Ita dai ga ta a cikin mota ana ta tafiya da ita, amma ga baki ɗaya bata san inda ake shirin nufa da su. Hajiya Labiba kuwa kawai miƙa wuya take yi ta cikin motar tana ƙarewa layukan da suke wucewa kallo, wanda kuma tun da take a garin Kaduna bata taɓa sanin akwai irin waɗannan jagwalgwalanin gidajen ba, wai kuma da sunan mutane ne ke rayuwa a cikinsu. A haka har suka shiga cikin wata kwarɓaɓɓiyar tsohuwar unguwa wacce kai da ganinta kaga tantagariyar unguwar talakawa putuk, wanda kuma duk a zaton Faɗuwa da su Hajiya Labiba wucewa za a yi ba tsayawa za a yi ba. Ba su ankara ba kuwa suka ga ya ci birki a gaban wani rubabban gida mai gajeruwar katanga, kana tsaye daga ciki za ka iya hango abin da yake faruwa a waje. Wani irin kallon ya gwalgwalallen gidan suke cikin tsananin mamaki da al'ajabi kafin Hajiya Labiba ta yi ƙarfin halin buɗe baki cikin tarin mamaki ta ce, "Kai malam, gidan Alhaji Muhammad Alamin Zailani fa za ka kai mu, shugaban majalisa, ya kuma za ka kawo mu nan?" Ta faɗa lokaci ɗaya tare da buɗe ƙofar motar ta fito tana ƙarewa gidan kallo. Buɗe motar ya fito shi ma yana faɗin, "Nan ne gidan nasa ai Hajiya." "Nan ne gidan fa ka ce?" Hajiya Labiba ta tambaya cikin tsananin mamaki da al'ajabi tana kallonsa. Daga cikin motar kuwa mama da Faɗuwa ga baki ɗayansu kallon kallo suka hauyi wa juna, kafin daga bisani mama ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofar motar ta fito ita ma cikin sanyin jiki tana faɗin, "Wai ina ne gidan ne da ka zo nan cikin wani rubabbun gidaje ka zo ka ajiye mu, sai ka ce wasu marasa galihu? Ko dai motar ce ta lalace ne? To ka kira alhajin mana ya turo da wata motar, kar mu ɓata lokaci har jirgin ya tashi ya bar mu ba mu isa airport ɗin da aka ce za a je," mama ta faɗa tana fitowa daga mota a matuƙar harziki. "Mun zo ai, nan ne gidan baba," mutumin ya faɗa kai tsaye yana kallonta. Wani irin zaro idanu mama ta yi tare da dafe kirjinta kafin ta ce, "Nan ne gidan? Gidan wa ɗin? Wannan kufayin gidan Alhajin Zailanin ne ko me kake nufi? Ban gane maganar ka ba, kai tsaye ka yi mun gwari-gwari yadda zan gane," ta faɗa cikin tsananin tashin hankali tana kallonsa. Ganin yadda mama ta yi ne kuma ya sa Faɗuwa buɗe motar ita ma ta fito tana kallon su, wanda kuma ganin Faduwan ne ya sa mama saurin matsawa gabanta ta riƙo hannunta cikin tsananin tashin hankali da faɗuwar gaba tana faɗin, "Ke Faɗuwa, dama wai wannan shine gidan Alhaji Zailanin da ya ce zai ajiye ki? Nan ne kuma gidan da 'yan uwana suka je suka gani har suka koma suna yabawa?" Numfashin Faɗuwa ne ya soma rawa yayin da kuma zuciyarta ta hau dokawa tana tsalle tamkar za ta faso ƙirjinta ta kudu waje saboda tsantsar tashin hankali da ɗimuwar da take ciki. Sake girgiza ta da mama ta yi ne tana ƙara tambayar ta yasa ta dawo daga duniyar tunanin da ta lola. A hankali ta girgiza kai kafin ta ce, "A mama, wallahi ba wannan ba ne. Wancan a Milonian City yake. Ya taɓa kai ni gidan, na gani da idona," ta faɗa tare da juyawa tana kallon mutumin da ya kawo su kafin ta ce, "Wai Baba Salihu, ya aka yi ne? Ya za ka kawo mu nan ka zube mu sai ka ce wasu dabbobi? Ina shi alhajin yake?" Wanda ta kira da Baba Salahu ya ce, "Hajiya, ai nan ne gidan naki, kuma alhaji yana nan zuwa. Ya tsaya ne a ƙasa sallamar bakinsa, amma ya ce ki shiga ciki ki jira shi, yanzun nan zai ƙaraso."
Ja da baya ta yi da sauri tana girgiza kai kafin ta ce, wannan wacce irin magana ce kake yi haka Baba Salahu? Nan fa gidana ka ce, shi wancan gidan kuma da ya taba kai ni na gani fa na waye shi kuma? Ta faɗa cike da tashin hankali tana kallonsa. Dan daga kafaɗarsa Baba Salahu yayi kafin ya ce, ki dai shiga daga cikin Hajiya, idan ya zo da kansa zai yi miki bayani dalla dalla yanda za ki gane. Faduwa ta ja da baya da sauri tana riƙe hannun mama ta ce, a'a, ba dai wannan gidan zan shiga ba Baba Salahu, kai dai ka sake kiransa ka ji, amma ba dai nan gidan ba wallahi. Ya ce, Hajiya, nan ne gidan fa. Mama ta watsa masa wani mugun kallo tana faɗin, a'a, kai ko bawan Allah, ta yaya zaka ce mutum mai tarin arziki kamar Alhaji Zailani zai ajiye matarsa a irin wannan matsiyacin gidan? Kai dai ka sake kiransa ɗin ka ji ta bakinsa, amma wannan zancen naka yayi kama da kanzan kurege, ta faɗa cikin ƙara tabbatar da zancen nata, domin ita ganinta ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mutum kamar Alhaji Zailani mai tarin dukiya da manyan motoci ya ajiye matarsa a wannan rubabban gidan. Mutumin da yake shugabantar majalisa sukutun da guda, ta ya za ya ce masa yana ya ajiye matarsa a cikin wannan tsinanniyar unguwar? Balle a ce wannan ne gidan yarta, wallahi ba zai yi ba. Ita dai Hajiya Labiba tana tsaye daga gefe tana kallon su, amma ga baki ɗaya jikinta ya gama yin sanyi da lamarin. Faduwa kuwa wani irin tsantsan tashin hankali ta tsinci kanta a ciki. Ita fa yanzu ne take son yi wa kanta wasu tarin tambayoyi da tun da baya ta gaza yi wa kanta su. Sakamakon rufewar da idanunta suka yi a lokacin, sai da ta gama kallon ƙazantar bolar da kwatar da ke gefen gidan. Sannan ta juya cikin sanyin jiki tana kallon mama. Fadar irin tsananin tashin hankalin da take ciki ita ma bata baki ne, domin abin ya yi matuƙar gigita tunaninta. Har yanzu neman fitar da ita daga hayyacinta yake. Mama, ya zan yi ne? Ta ina ya kamata in fara fuskantar wannan kaskantacciyar rayuwar? Ni fa baki ɗaya kaina ya kulle. Faduwa ta faɗa cikin tsananin tashin hankali tana duban maman da ita ma ta zuba mata idanu tana kallonta. Sai a lokacin ne kuma Hajiya Labiba ta ƙaraso gare su ta dafa Faduwa da zuwa lokacin take jin tamkar ta ɗora hannu bibbiyu aka ta fashe da ihu tana dukan kanta saboda tsantsar damuwa da tashin hankalin da take ciki. Juyowa Faduwan ta yi ta kalle ta kafin ta ce, don Allah ki tashe ni daga wannan mummunan mafarkin da nake ciki. Ki ce da ni ƙarya ne, ba gaskiya ba ne abin da Baba Salahu yake shirin gaya min. Don Allah ki ce da ni ba gaskiya ba ne, wasa yake yi min, ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali gwanin ban tausayi. Rufe mata baki Hajiya Labiba ta yi tana faɗin, a'a, ba mafarki kike yi ba Faduwa. A zahiri ne kike ganin wannan abin duk da yake faruwa, kuma gaskiya ne, amma fa ni kaina duk jikina yayi sanyi, ban san me ya kamata in ce miki ba. Wani irin mugun kallo mama ta watsa wa Hajiya Labiba kafin ta ce, babu wani sanyin jiki, domin in dai Alhaji Zailani ne da aka ɗaura wa Faduwa aure da shi, ba wannan ne gidansa ba, saboda babu yanda za a ce babban mutum kamar sa da irin manyan motocin da yake hawa a ce wai nan ne gidan da matarsa za ta zauna. Aikin banza, zancen banza ma kenan. Ta ƙarashe maganar lokaci ɗaya tana jan dogon tsaki kafin ta ce, kuma ƙarasa cikin gidan dai don mu ƙara tabbatar da abin da yake nufi kafin mu zartar masa da hukunci. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda